Shugabar hukumar gudanarwa ta Rahama Rediyo da Talabijin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar, ta yaba da yadda ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata na Dala 'yan aji na shekarar 1974 suka gudanar da taron cika shekaru 50 da kammala karatunsu a makarantar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ɓullo da tsare-tsare da za su haɓaka masana'antu a Najeriya. A nan Kano, ɗaruruwan magidanta da matasa sun gudanar da zanga-zanga tare da kira a bibi hakkin wani matashi, Yusuf Sha'aibu, da aka zargi wani jami'in sojin sama da bashi gwale-gwale a asibitin sojin sama da har ya zamto ajalinsa. Daga ƙetare, Majalisar Isra'ila ta yanke shawarar rufe duk wasu ayyukan gidan talabijin na Al Jazeera daga ƙasar ta kan dalilin cewar tana barazana ga al'amuran tsaronta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Lahadi, 5 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Sunana Ummi Umar Muhammad, ga kuma cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da bullo da tsare-tsaren da za su haɓaka masana'antu a Najeriya. Wata da mai maganar yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana haka ne a yayin da yake maraba ga wakilan ƙungiyar masana'antun ƙera motoci a Najeriya. Shugaban ƙasar, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, ya gana da mambobin ƙungiyar bisa jagorancin ministan masana'antu da kasuwanci da zuba jari ta ƙasa Doris Uzoka Anita a birnin tarayya Abuja. Ya buƙaci wakilan da su tabbatar ababen hawa da aka ƙera a cikin gida Najeriya suna da inganci da kuma nagarta, don hakan ya dace da ƙoƙarin gwamnati na farfaɗo da masana'antun da aka ƙera motocin. A kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi kira ga ƙungiyar ta ke samar da motoci da kowane ɗan Najeriya zai iya siya, duba da yadda gwamnati ta ɓullo da tsarin baiwa miliyoyin 'yan Najeriya bashin kuɗaɗen sayen ababen hawa da sauran ababen more rayuwa. Gwamnatin tarayya ta ce sakamakon rahoton binciken kwamitin da asusun tallafa manyan makarantu ya gabatar ba zai ƙasa a gwiwa ba wajen janye kuɗaɗen tafiyar da duk wata cibiyar ba da horo da ƙwarewa, wato Center of Excellence, da duk ta gaza taɓuka abin kirki daga cikin cibiyoyi guda 23 da aka samar a ƙasar nan. Ministan Ilimi Tahir Mamman ne ya bayyana hakan a birnin tarayya Abuja yayin karɓar rahoton guda biyu daga kwamitin da asusun tallafa manyan makarantu ya gabatar masa akan cibiyoyin ba da horo da kuma ƙwarewa da asusun tallafa manyan makarantu, wato TETFund, da ke kula da su. Mamman ya ce rahoton zai kawo wani babban sauyi a ɓangaren ilimi, a don haka ya ce gwamnati ba za ta ci gaba da ba da kuɗaɗe ga cibiyoyin da ba sa iya taɓuka abin a zo a gani ba. Shi ma a nasa jawabin, sakataren ƙungiyar tallafa manyan makarantu TETFund, Architect Sonny Echono, ya nuna amincewa da matakin, inda ya ce gwamnati ba za ta ci gaba da tura kuɗaɗen inda ba sa aiki yadda ya kamata ba. Ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata na Dala, wato Doga, 'yan aji na shekarar 1970 sun gudanar da gagarumin taron su na shekara-shekara domin sada zumunci da kuma tattauna yadda za a ci gaba da taimaka makarantar don ganin ta ci gaba da riƙe kambunta a matsayin wadda ta daɗe tana yaye ɗalibai mata waɗanda suka yi fice a fannoni daban-daban. Yayin taron, shugabar hukumar gudanarwa ta Rahama Rediyo da Talabijin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar, ta yaba da yadda ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata na Dala aji na shekarar 1974 suka gudanar da taron cika shekaru 50 da kammala karatunsu a makarantar. Ga rahoton da wakiliyarmu ta haɗa mana.
Ƙungiyar Tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata ta Government Secondary School Dala 'yan aji na 1974 sun gudanar da bikin cika shekara 50 da kammala makarantar. Gagarumin taron, wanda ya gudana ɗakin taro na The Efficient, ya samu halartar wasu daga cikin tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata ta Dala, ciki har da shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren ta Dala Doba, Hajiya Sa'adatu Sani.
To alhamdulillah, muna musu murna, muna musu fatan alheri. Class 74 sun ba mu sha'awa, kuma Allah ya ƙara haɗa kansu, Allah ya musu albarka.
Daga cikin manyan baƙi da suka halarci gagarumin bikin cika shekara 50 da kammala karatu a makarantar sakandaren 'yan mata ta Dala 'yan aji na 1974, har da shugaban hukumar gudanarwa ta Rahama Rediyo da Talabijin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Muktar, wadda aka karrama ta.
Sunana Binta Babba a godiya, alhamdulillah, tun da kin ga su sanda suka fita daga Dala, Government Girls College Dala, 1974 June, mu kuma sannan muka shiga October 1974. To kun ga karramawa ce da za su kira mutum da ni ba 'yan ajin su ba.
To wani irin kira zaki ga na bayan su kuma wajen su ganin su ma sun irin haɗa wannan kalan taro don su ma su ci gaba da zumuncin nasu?
Ai kin ga yanzu ita ma national president abin ta ce ita kanta wannan set ɗin su 'yan 74 ɗin ina ba su sha'awa, kuma kanku na san abin ya ba ku sha'awa, kuma kun za su rasa su ba wanda ya tsufa a cikin su, kuma abin ya ba mu sha'awa, kuma shi yasa muke zuwa don kullum mu ma sai mu daɗa koyo daga gurin su mu ga abin da suka yi.
Ita ma shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata na Dala 'yan aji na 1974, wato Doga, Hajiya Amina Sulaiman, ta nuna farin ciki da kuma godiyarta ga Allah da a yanzu suka cika shekaru 50 da kammala makarantar.
Shekara 50 ai ba wasa bace, ko kwana 5 aka ce an daɗe, balle shekara 50. Na yi ba matuƙar farin cikin wannan taro yau. Eh to, saboda ko da saboda tarihi ma da ƙulla danƙon zumunci, ai kamata ya yi kowane chapter ya samu ya yi irin wannan in dai sun samu dama yi. To kun ga kamar mu yanzu ba 'yan Kano ne kaɗai muka haɗu ba, wanda suka zo daga Abuja, wanda suka zo daga Kaduna, wanda suka zo daga, akwai ma wanda suka intending that suna UK ma za su zo. Ban san dai me tsayar da su ba, kin san halin tafiya. Amma dukkaninmu gaba ɗaya, ba wai zancen irin wannan irin taron ba ne, duk abin da ya tashi muna tare, kan ma kulle yake a haɗe guri guda.
Gagarumin bikin a katafaren ɗakin taro na The Efson da ke nan birnin Kano ya sami halartar ɗaruruwan tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata na Dala, wato Doga, 'yan aji na 1974. Daga ƙarshe an gudanar da addu'o'i na musamman ga tsofaffin ɗaliban da suka kwanta dama tare da addu'ar samun zaman lafiya a Najeriya da jihar Kano baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Yunusa Musa a labaran Rahma.
A nan Kano, ɗaruruwan magidanta da matasa sun gudanar da zanga-zanga tare da kira a bibiyi haƙƙin wani matashi, Yusuf Sha'ibu, da aka zargi wani jami'in sojin sama da bashi gwale-gwale a asibitin sojin sama da har ya zamo ajalinsa.
Gwamnati da hukuma su tallafa mana daga sama har ƙasa. Don Allah su tallafa mana. Wannan yara a kujerar suna kashe mana. Ba abin da yayi, ba abin da yayi. Ya mai illa, ya dake shi a ciki, ya fasa mai abu a ciki, ya ringa aman jini. Amma ya ce sai ya kashe shi, shine ajalinsa. Don Allah ku taimaka mana. Gwamnati da hukuma su tallafa mana daga sama har ƙasa. Don Allah.
Sha'ibu, ɗan shekara 22 da ke aikin goge-goge a asibitin sojin sama a nan Kano, ya rasu bayan da iyayensa suka zargi wani jami'in sojin sama a asibitin da ake kira da suna Oga Aminu da bashi umarnin a bashi gwale-gwale a saboda ya sanya shi aikin bai yi ba, bisa hujjar cewar lokacin tashinsa ya yi har sai in zai iya siya masa abinci. Yayin zanga-zangar wadda ta gudana a kan titin Airport Road a nan birnin Kano, mahaifin matashin, wato Malam Sha'ibu Bala Gwagwarwa, ya buƙaci hukumomin su bibiyi hakkin ɗan nasa.
Sunana Shu'aibu Bala, ni ne mahaifin wannan yaro. Yaro dai aiki ne ya kai shi aiki Air Force Base. A nan yake aiki, wani soja ya sa shi ya masa aiki, ya yi masa aikin ma ya gama, amma still ya ce sai ya sake sa shi wani aikin. Ya gaya masa cewa yana jin yunwa, ya saya masa abinci. Wai wannan kalmar da ya faɗa masa ita ta janyo wai ɓacin rai a tare da shi wannan sojan, kawai ya rufe yaron da duka. Da ƙyar aka kwaci yaron, har aka kai shi clinic nasu, aka ɗan yi treatment nasa. In fact dai yaro wannan duka shi ya yi sanadiyar mutuwarsa. Saboda haka mu buƙatar mu a nan ba komai ba ne, gwamnati ta tsaya tsayin daka, ta sani cewa wannan alhakinta ne, ta yi adalci, ta duba ta gani me ya faru, me ya faru, ta yi hukunci a kai. A addinin mu na musulunci, a ƙasar mu ta jiha, ya za a ce musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi?
A ɗazu da Rabi Sadauki Kura ya tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce yana nan kan hanyar isa ofishin baturen 'yan sandan da ke Kwakwaci don tattara bayanai akan al'amarin, a don haka a dakace shi. Kawo yanzu dai mahukuntan asibitin sojin saman da ke nan Kano ba su ce komai ba kan lamarin. Ranar Asabar da ta gabata ita ce ta cika kwanaki 6 cif da halartar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu taron tattalin arziki na duniya da ya gudana a birnin Riyadh na Saudi Arabia, wanda ya ƙunshi yadda ƙasashen duniya za su yi haɗin gwiwa don haɓaka tattalin arziki da bunƙasar makamashi. Sai dai kawo yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu bai dawo gida Najeriya ba. Taron na kwanaki 2 na da burin tallafa gwamnati da masana'antu masu zaman kansu wajen magance ƙalubalen da ƙasashen duniya ke fuskanta. Kawo yanzu fadar shugaban ƙasa bata ba da wata sanarwa ba dangane da abin da ya dakatar da shugaban ƙasa Tinubu bai dawo gida Najeriya ba. Wannan dai har ya fara haifar da yaɗuwar jita-jita cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya fice birnin Paris na ƙasar Faransa, inda ya saba zuwa don duba ƙoshin lafiyarsa. Rahotanni na nuni da cewa akalla mutane 24 ne aka hallaka yayin da mutane da dama suka jikkata a wani sabon harin da 'yan bindiga suka kai unguwar Sarkin Noma da ke ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar Katsina. Rahoton ya ce mafi yawan waɗanda aka hallaka 'yan banga ne da suka kai ɗauki domin tunkarar 'yan bindigar a yankin. Yayin da yake ganawa da tashar talabijin ta Channels, wani jami'in tsaro ya bayyana cewar harin, wanda ya ɗauki tsawon awanni 4 ana ƙaddamar da shi, ya shafi aƙalla garuruwa uku bayan maharan sun fatattaki 'yan bangar. Majiyar tsaron ta tabbatar da cewa maharan sun kai farmaki ne a ranar Alhamis 2 ga watan Mayu da misalin ƙarfe 9 na dare. Ya ƙara cewa harin da aka kai ya shafi unguwar Sarkin Noma da Gangara da Tafi da kuma Kore. Shugaban ƙaramar hukumar Sabuwa Dalhatu Faruk ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce abin takaici ne matuƙa yadda aka yi jana'izar mutane 23 a ran Juma'a bisa koyarwar addinin Musulunci. Rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta kama wasu mutane bakwai da aka zargin su da shiga ƙungiyar asiri tare da tafka sata da dama. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Tochukwu Ikenga ya fitar a ƙarshen makon nan, ya ce sun kuma kama bindigogi ƙirar gida da kuma wata mota guda ɗaya wadda ba a yi wa rajista ba tare da wasu magunguna masu ƙara kuzari. Ikenga ya ce jami'an su na ci gaba da farautar Nwankwo Nwosu, wanda aka fi sani da suna Bebe. Ikenga ya ƙara da cewa mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da fannin kuɗi da tsare-tsare kuma mai riƙon muƙamin kwamishinan 'yan sanda DSP Fidelis Ogorabe ya buƙaci jami'an rundunar da su ci gaba da ɗaura ɗamara wajen yaƙi da ɓata gari a sassan jihar. A ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa kuwa, kamfanin Shell da ke samar da iskar gas da gwamnatin jihar Oyo sun sanya hannu akan yarjejeniyar bunƙasa samar da gas da kuma rarraba shi ga masana'antu da 'yan kasuwa da ke amfani da shi a faɗin jihar. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin Shell Najeriya Abimbola Esi Nelson ya fitar, ya ce kamfanin Shell Najeriya zai gina tare da samar da hanyoyin rarraba gas ga ɗaukacin 'yan kasuwar da ke faɗin jihar Oyo na tsawon shekara 20. A cewar yarjejeniyar za ta fara da aikin shimfiɗa bututun rarraba gas mai nisan kilomita 15 wanda ke da faɗin iya raba gas a ma'aunin cubic miliyan 60 a kowace rana a faɗin jihar.
Da yake jawabi
Lasisin su. A wata sanarwa da ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa Ipman, Chinedu Okadike ya fitar, yayi kira ga kamfanin mai na ƙasa NNPCL da ya ƙara wa'adin sabunta lasisi zuwa watan Yuli. Hakanan Ipman ta buƙaci hukumar kula da harkokin safaran man fetur da tacewa da sufuri ta Najeriya da ta saki lasisin dillalai 9,000 da tuni ta kammala sabunta su ga membobinsu. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya tsayar da ranar 15 ga watan Afrilun 2024 a matsayin ranar cikar wa'adin sabunta lasisin su, ko kuma su fuskanci haɗarin hana su sayan man fetur daga kamfanin mai na ƙasa NNPCL. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce sauye-sauyen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samar a shekara guda da ta gabata shine ya ceci rayuwar 'yan ƙasar nan. Kashim Shettima ya bayyana sauye-sauyen tattalin arziki da cewa sun zama wajibi idan aka yi la'akari da mummunan yanayin da ta tarar da ƙasar nan a lokacin da ya karɓi ragaman mulki a ranar 29 ga watan Mayun 2023. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya jaddada cewa gwamnatin Tinubu bata ɗora alhakin halin da ƙasar ta tsinci kanta akan gwamnatin da ta gabata ba, sai dai ya faɗi dalilin da ya sanya gwamnatin ta ɗauki mataki akan tallafin man fetur da matakin da gwamnatin ta ɗauka akan kasuwar musayar kuɗin ƙasashen waje, inda ya ce shugaba Tinubu ya ɗauki tsatsauran matakin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Ya bayyana gamsuwarsa da cewa ba da jimawa ba matakan za su haifar da ɗa mai ido a ƙasar nan. Bayanai daga kasuwar musayar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare kuwa, Naira ta farfado daga koma bayan da ta fuskanta, inda aka sauya kowace dala ɗaya akan naira 1,400 akan farashin gwamnati da kuma kasuwannin bayan fage. Wannan yana nuna tagomashin da naira ta samu akan dala da kaso 2.27 a ranar Juma'a. Sabanin yadda aka sauya a kowace dala ɗaya a ranar Alhamis akan naira 1,402.67. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa. Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama. Labaran za su ɗora, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. A rana irin ta yau 5 ga watan Mayun shekara ta 2010 Allah yi wa Alhaji Umar Musa Yar'adua rasuwa bayan ya sha fama da rashin lafiya. An haifi marigayi Umar Musa Yar'adua a ranar 16 ga watan Agustan shekarar 1951, kuma ya kasance shugaban Najeriya daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2010. An ayyana marigayi Umar Musa Yar'adua a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 21 ga watan Afrilun shekarar 2007, kuma a rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2007. Marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua ya kasance gwamna kuma shugaban ƙasa na farko a Najeriya da ya fara bayyana kadarorinsa a wani mataki da wasu ke ganin na yaƙi da cin hanci rashawa ne a tsakanin masu riƙe da muƙaman gwamnati a Najeriya. Ga ci gaban rahoton ababen tarihi da suka fara irin wannan rana tare da wakilinmu Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau 5 ga watan Mayun shekara ta 1762, Furushiya da Rasha suka rattaba hannu kan yarjejeniyar St. Petersburg wadda ta kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 7 ana gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu.
Haka zalika a ranar irin ta yau ne amma a shekara ta 1924 wasu 'yan fashin teku 38 da ke kwacen jiragen ruwa a Hong Kong hukumomin ƙasar sun suka kama tare da harbe su a wani yunkuri na kurmushe 'yan fashin da ke aiki a cikin ruwan ƙasar sun. Haka zalika a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekarar 1945 sojojin Jamus a Holland da Denmark suka miƙa wuya ga sojojin Burtaniya. A ranar irin ta yau ne a shekarar 2007 guguwar EF5 mai nisan kilomita 2 ta ratsa cikin birnin Greenburgh, Kansas, inda ta ɗaiɗaita mafi yawan mutanen birnin tare da kashe mutane kimanin 11. Haka kuma a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 2010 gwamnatin Cuba ta amince da barin kamfanonin ƙasashen waje su zuba jari a harkokin yawon buɗe ido a hanyar su ta bunƙasa wasan golf da marinas. A ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2012 Boris Johnson ya lashe wa'adinsa na biyu a matsayin magajin garin London bayan zaɓen da aka yi da abokin hamayyarsa Ken Livingstone, inda Johnson ɗin ya samu kashi 3 na ƙuri'un. Rahoton ababen tarihi. Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
Kafin mu kai ga ƙasashen ƙetare, za mu je ga rahoton al'amuran da suka shafi harkokin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a karo na 36 a tarihi ta lashe gasar La Liga ta bana. Biyo bayan nasarar da ta samu a kan Cadiz da ci 3-0 da kuma rashin nasarar da Barcelona ta samu ta hannun Girona da ci 4-2. Real Madrid ta yi nasarar ɗaukan kofin ne yayin da ya rage wasanni huɗu a kammala gasar da yawan maki 87 daga wasanni 34. Zuwa yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ita ce akan mataki na biyu da yawan maki 74 daga wasanni 34, yayin da Barcelona ke mataki na uku da maki 73 daga wasanni 34. Idan muka leƙa gasar Premier League kuwa, ƙungiyar Manchester City ta rage tazarar da ke tsakaninta da Arsenal zuwa maki guda biyo bayan doke Wolves da ci 5-1. Zuwa yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce akan gaba da yawan maki 83 daga wasanni 36, yayin da Manchester City ke kan mataki na biyu da yawan maki 82 amma daga wasanni 35. A wasannin da za a fara a wannan rana sun haɗar da wasa tsakanin Chelsea da West Ham, yayin da Brighton ke fafatawa da Aston Villa, sai kuma Liverpool da za ta kara da Tottenham. A gasar Serie A kuwa, Verona za ta kara da Fiorentina, Genoa za ta ziyarci AC Milan, yayin da Roma ke karɓan bakoncin Juventus. A gasar La Liga, Osasuna na gida da ita da Real Betis, Celta Vigo da Villarreal, Valencia da Deportivo Alaves, yayin da Granada ke ziyartar Sevilla. Idan kuwa muka dawo nan gida Najeriya a gasar Premier League ta ƙasa, a yau za a fafata kwanton wasa tsakanin Remo Stars da Rivers United. Bashir Ali Ali daga fagen wasanni.
Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Isra'ila ta yanke shawarar rufe duk wasu ayyukan gidan talabijin na Al Jazeera daga ƙasar ta kan dalilin cewa tana barazana ga al'amuran tsaronta. Matakin zai haɗa da rufe ofishin gidan talabijin ɗin da ke Isra'ila da ƙwace kayan aikin yaɗa labaranta da yanke duk wasu wayoyin tashar daga tauraron ɗan adam ɗinta, sannan ta toshe shafin tashar na intanet. Manajan tashar ya bayyana matakin a matsayin mai cike da haɗari, inda ya ce tawagar tashar ta ɓangaren shari'a na shirya matakin da za ta ɗauka. Tuntuni hukumomin Al Jazeera suna sukar tashar wadda ke samun goyon bayan Qatar da nuna ƙin jinin Isra'ila. Wakilin Al Jazeera na daga cikin 'yan jarida ƙalilan da ke cikin zirin Gaza suka aiko rahoton yaƙin da ake gudanarwa. Kafafen yaɗa labaran Nijar sun ce ƙarin jiragen dakon kaya ɗauke da kayan aikin soji sun isa Yamai, babban birnin ƙasar.
Rahotanni sun ce wannan yana cikin wata sabuwar yarjejeniyar tsaro da aka cimma tsakanin Nijar da Moscow. Kazalika jirgin ya kawo abinci ga rukunin farko ga sojin Rasha da suka je ƙasar a watan jiya, wanda aka kira 'yan sandan Afirka. Alaƙar da ke tsakanin Amurka da Faransa ta yi tsami ne tun bayan juyin mulkin da aka hamɓarar da gwamnatin farar hula a bara. Amurka ta amince za ta fara janye dakaranta 1,000 daga sansaninsu da ke cikin Nijar. Mafi yawancinsu suna arewacin ƙasar. Nijar da wasu ƙasashen yankin Sahel na fama da matsalar masu ikirarin jihadi na tsawon shekaru. Shugabar Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana fuskantar matsananciyar yunwa a arewacin Gaza. Cindy McCain ta shaida haka ne a lokacin tattaunawa da wata tashar Amurka, inda ta ƙara da cewa matsalar da ake ciki na yaɗuwa har zuwa kudanci. Ta ce hukumar su na ci gaba da roƙon a tsagaita wuta domin a samu damar kai agaji ta dukkanin hanyoyin ruwa da ƙasa. Wani mazaunin Gaza ya ce tabbas suna fuskantar ƙarancin taimako, sannan duk abin da suke samu baya isar su. Sun fi wata 2 ba sa samun ganyayyaki da dama. Kafin wannan lokaci dama dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa sama da kashi 70 cikin 100 na al'ummar Gaza za su faɗa cikin yanayi na bala'in yunwa a watan Mayu. Domin jin rahoton hasashen da ka iya kasancewa a nan gida Kanon Dabo har ma da wasu sassan ƙasar nan, ga wannan rahoton.
A Litinin ɗin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kaduna garin gwamna yayyafin ruwan sama tare da kaɗawar iska ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 36. Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci, hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi za a iya samu a kan ma'aunin Celsius 42. Yolan jihar Adamawa makamancin yanayin ake sa ran samu a ma'aunin Celsius 40. Gusau da ke Zamfara yayyafin ruwan sama tare da kaɗawar iska jefi-jefi za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 38. Babban birnin tarayya Abuja yayyafin ruwan sama tare da kaɗawar iska jefi-jefi za a iya samu a ma'aunin Celsius 34. Daga kudancin ƙasar nan kuwa Enugu kaɗawar iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 33. Lagos wato Eko ruwan sama tare da kaɗawar iska jefi-jefi ake sa ran samu a ma'aunin Celsius 32. Ondo ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska ake sa ran samu a kan ma'aunin Celsius 30. Badin yayyafin ruwan sama da kaɗawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 32. Daga ƙasashen ƙetare kuwa Agadez da ke jamhuriyar Nijar hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi ake sa ran samu a kan ma'aunin Celsius 43. Tripoli hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi ake sa ran samu a ma'aunin Celsius 33. Hasashen masana yanayin namu zai kammala ne da haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato Dubai hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi ake sa ran samu a kan ma'aunin Celsius 37. Maryam Ibrahim Gidado a labaran Rahama.
Da rahoton na hasashen masana yanayi labaran ya kammala, sai dai kafin mai sallama da ku. Shugabar hukumar gudanarwa ta Rahama Radio Talabijin Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar ta yaba da yadda ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata na Dala aji na 1974 su gudanar da taron cika shekaru 50 da kammala karatunsu a makarantar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ɓullo da tsare-tsare da za su haɓaka masana'antu a Najeriya. A nan Kano ɗaruruwan magidanta da matasa sun gudanar da zanga-zanga tare da kira a bibi haƙƙin wani matashi Yusuf Shu'aibu da aka zargi wani jami'in sojin sama da bashi gwale-gwale a asibitin sojin sama da har ya zamto ajalinsa. Daga ƙetare, Majalisar Isra'ila ta yanke shawarar rufe duk wasu ayyukan gidan talabijin na Al Jazeera daga ƙasarta kan dalilin cewar tana barazana ga lamuran tsaronta. Saƙon hikimar a wannan rana ya kasance kamar haka: gishiri da sukari kalar su ɗaya ce, bambancin su yana bayyana ne idan aka ɗanɗana. To haka mutum yake, Allah ya sa mu dace. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama, sunana Ummi Umar Muhammad nake cewa mu kasance lafiya. Jama'a bisalam.